Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa barakatu. Na karanta hadisi a Sahihul Bukhari inda ya yi bayani akan akwai tsananin azaba ga masu hoto da wanda suke ɗaukan hoto. To kuma gashi yanzu a wannan zamani da muke ciki zai matuƙar wahala a ce wai ka kiyaye ma hoto, saboda ana buƙatansa a gurare daban-daban na rayuwarmu. To ya za a yi saboda mu kiyaye wannan shari'a? Ɗan uwa ya yi tambaya, ya ce akwai hadisi a Sahihul Bukhari akan wanda za a musu azaba mai tsanani su ne masu hoto. Ya kuma ce a yau ba za mu iya kiyaye ma hoto ba. Ya ce to ya za mu yi da hadisin kenan? Yanzu kana tunanin ya za a yi a kiyaye hoto? To fassarar wannan hadisin ba daidai ba ne. Abin da hadisin ya ce shine mutumin da ya yi taswir, wato hoto, mutumin da ya yi taswir za a hukunta shi. To yanzu me ma'anar shine abin da za a fahimta. A lokacin Annabi Muhammadu ba ɗaukan hoto. To an samu bambancin ra'ayi daga malamai akan cewa ko haramcin shin ya shafi hoto ko kuma akwai wasu jerin malamai wanda a fahimtarsu suka ce hoto da bidiyo dukansu ma haram ne. Misali, Sheikh Nasiruddin Albani babban malami ne a ƙarni na ƙarshe a hadis da muhaddis, ya ce hoto da ma bidiyo dukansu haram ne shi a fahimtarsa. Akwai fatawan Sheikh bin Baz, shi ya ce hoto mara motsi haram ne amma bidiyo halal ne. Sheikh Utaimi a fatawansa ya ce matuƙar bai ci karo da tsarin wani doka na shari'ar musulunci ba, hoto da bidiyo duk ba a hana ba. Kuma dukansu uku wannan manyan malamai ne, kuma dukkansu sun shahara, alhamdulillah, kuma muna daraja su, kuma Allah ya faɗi a Kur'ani.
Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
A Suratul Nahl, sura na 16, aya na 43, yi tambaya a gun wanda suka sani. Wa'innan manyan malaman hadisi ne, amma ɗaukan hoto kimiyya ne. Abin da suke faɗi shine Annabi ya ce taswir, kuma a yau a Larabci kiran hoto shi ma taswir ne. To a lokacin Annabi babu irin wannan hoton. Wasu malamai suka ce tunda an kira taswir, kuma a yau ma ana kiran hoto taswir, saboda haka hoto haram ne. To kaga yare shi girma yake yi. To abin da za a fara yi shine me aka haramta a musulunci, hakan zai fi amfani akan kalma abin da yake nufi a wancan lokacin. To kaga a wancan lokacin babu hoto, ba za ka ce tabbas taswir yana nufin hoto ba ne, duk da cewa a yau kalman taswir yana nufin hoto. To kalmomi da dama a misalin yadda ake amfani da su a wasu lokutan da kuma wucewar lokaci. Su kuma malaman da suka ce yin hoto halal ne, abin da suka ce abin da manzon Allah ya hana shine zanen hannu. Ba ina magana akan malaman da suka bar Kur'ani da hadisi ba ne, wanda suka ce sassaƙa ma halal ne. Ina magana akan malamai na asali. Akwai bambancin ra'ayi a tsakanin shahararrun malamai. Su abin da suka ce shine abin da Annabi ya faɗa shine wanda aka yi da hannu. Kuma hadisin ya ce wanda ya yi taswir, wato zane, Allah zai ce masa ya busa masa rai, kuma ba za su iya ba. To yin zanen hoton, wato a zane abu mai rai kamar dabbobi da kuma mutane, bai da kyau. Abin da yake faruwa da hoto namu na yanzu ba wani abu ba ne sai dai haske ne wanda ake ajiyewa a takarda. Annabi Muhammadu bai taɓa hana sahabbansa duba fiskansu a ruwa in suna taje kansu ba, bai kuma taɓa hana su kallon madubi ba. To kaga kallon madubi ma haske ne kuma ba a hana ba, amma a hoto ana iya ajiye hasken. To wasu malamai sun ce hoto a karan kansa ba haram ba ne, to sai dai in kai amfani da hoto ta hanyar da bai dace ba, kamar bautan gunki haram ne, ko ka yi amfani da hoto ta hanyar batsa da kuma tsiraici. Kuma haka ajiye manya-manyan hotuna kamar hotuna na Amitabh Bachchan, hakan shine ya shiryar da zuwa bautan gunki. To hoto na yanzu ba haram ba ne, amma kuma yin amfani da hoto ta wani hanyar haram ne. Amma ka sani akwai wasu malamai kamar Sheikh bin Baz wanda ya ce hoto na kati haram ne kuma bidiyo ma haram ne. To ni ma ina fannin midiya, na san cewa hoto na yin bidiyo ba wani abu ba ne, shi ma tamkar hoto ne na kati, yana motsawa ne a 25 frame per second ko 24 frame per second. To da za ka motsar da hoton kati a 24 ko 25 frame per second, zai dawo hoto mai motsi, bidiyo. To yanzu idan ka ce hoto na kati haram ne amma na bidiyo halal ne, in aka ce hoto mai motsi halal ne amma wanda yake tsaye haram ne, yanzu kaga ai ba za a ce wai giya halal ne amma kuma shan whisky haram ne. To in aka ce maka whisky haram ne amma giya halal ne, to kamar a ce an haramta whisky ne saboda ƙarfin alcohol ɗinsa ya fi na giya. To kaga in ka hana giya, dole ka kuma ka ce ka hana whisky. To in ka duba wannan yanayi, a ce an bambanta haramcin abu iri ɗaya saboda ɗaya bai kai ɗayan ƙarfin laifi ba. To kaga in ka haɗa hoto da kuma bidiyo, to shi bidiyo ma babban ci gaba ne in ka haɗa shi da hoto.
Wato kamar yadda na ce, wannan bayani ne na manyan malamai, amma saboda ilimi na kimiyya da yiwuwan ba su tuntuɓi masana kimiyya ba, ni na fi yadda da fatawan Sheikh Hutaimi, wanda ya ce da hoto da bidiyo duka ba haram ba ne. Ya kuma ce a wasu yanayi ne kawai a musulunci aka ce an bari, amma kuma yin manya-manyan hotuna da ajiye manya-manyan hotuna na shahararrun mutane haram ne, don shi ya samar da bautan gumaka kuma haram ne. To ni ina bin fatawan Sheikh Hutaimi ne, yin hoto ba haram ba ne, amma yin amfani da hoto ta wasu hanyoyin haram ne. Ni na amsa tambayarka.